Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dariya Iman ce tana girgiza kai. Allah ya shirye ki Zara. Dan murmushi Zara ta yi ta ce amin. Ci gaba suka yi da makeup ɗinsu. Bayan sun gama ta shirya cikin sky blue ɗin gown. Ya yi matuƙar amsar ta. Zara ta kafa mata head nan ya zauna ɗas. Heel ta ɗauko mata wanda ya sa Zara waro ido. Tuna fa ya hana ta saka heel. A'a Zara, ba zan saka wannan ba, samu mun flat shoe. Ƙafa ta ciwo take. Har za ta musa sai kuma ta fasa ta kawo mata irin half cover na masarauta mai lanƙwasa ta gaba irin na mata ta ajiye mata. Alkyabbar da ta sanya mata blue ce kamar yadda takalmin ya kasance blue. Mai adon fari, ta yi kyau har ta gaji. Hotuna Zara ta dinga mata tana cewa yau fa akwai comment a Insta, baki ga yadda auren ku ke trending ba. Duk inda aka shiga zaki ga zancen ku ake yi, kun dace da juna. Zara ce Iman ce ta ce na san wallahi duk ke kika baza wa'annan hotuna. Fi sabilillahi me haka? In na koma su kula za a yi ta kallo na ana nuna ni. Kin san kowa rayuwar Insta nan yake. Dariya Zara ta yi tana cewa to sai me? Daɗin abin da ya matar shi za a ce ba karuwar shi ba. Ke ai tun ran da aka ɗaura aure nake samun followers kamar hauka saboda yanda nake posting ɗin hotunan ku da ango. Kuma wallahi shi ma uban gayya ya gani ubana zai ci. Dariya Iman ta yi za ta yi magana aka turo ƙofa aka shigo. Anti Rahama ce da Sitima da gudu Zara ta je ta rungume ta tana mata oyoyo. Sannu da dawowa anti, Iman ta faɗa cikin sanyi. Gabanta Anti Rahama ta karasa tana cewa masha Allah, tabarakallah Zara, aikin ki na kyau. Tun daga Dubai nake ta kallon hotunan biki a Insta. Gaskiya Habibti kin yi kyau sosai. A kunyace Iman ta ce na gode anti. Zara ta ce anti, ina sauran kayayyakin? Anti Rahama ta ce suna Kano, can na sa aka kai. Abban su Halima ya je ya ɗauka, suna gidana. In mun je sai a kai su gidansu su gani tukun kafin a dawo mata da shi gidanta. Tura baki Zara ce ta ce kash, na so nan aka kawo na kashe kwarkwatar idona. Tima ta ce Allah kuwa da nan aka kawo. Nabila ta ce tunda ana hutu ko za mu roki Mumi ta roƙa mana Dad ya bar mu tafi Kano hutu. Zai ce ta ce wallahi kuwa Allah dai ya sa za su yarda. A tare suka ce amin ga baki ɗayansu. Tima ta ce da dafa na jiran amarya, ta ce mu duba ne ko ta gama shiri a fita da ita za su wuce filin kilisar. Zara ta ce ai ta gama shiri, ku fita da ita zan zo daga baya. Kin ga ko fauda ban shafa ba. Nabiya ce ta kama hannunta suka miƙe suka fice. Su Tima suka rufa musu baya, duk sun ci kwalliya kamar ba gobe. Zama Zara ta yi tana sauke ajiyar zuciya bayan fitar sa Anti Rahama ta ce lafiya kuwa auta, me ke faruwa ne? Zara ta shiru na mintuna sannan ta fara bawa Anti Rahama labari tana hawaye. Bayan ta gama ta ɗora da anti ba kya zaton asiri aka yi wa Ummu, abin yayi yawa gashi mun rasa mafita. Daga bakin ƙofa suka ji an ce ba mamaki zai iya yiwuwa, zai kuma iya kasancewa ba haka ba. Dama abu irin haka na faruwa. Shine Ahmad bai faɗa min ba, me ya ɗauke ni ne? Anti Rahama ta ce ba haka ba ne ne bai san hankalinku ya tashi ne a fara samun matsala da Ummu. Bayan tun tashin ta ba taɓa samun matsala da ita ba a tsakaninku, amma ai ya faɗa su Baba Galadima. Ne ta ce duk da haka yau da yamma za mu zauna gabaki ɗaya a ji matsalar mahaifiyarku. In ba haka ba za ta iya tursasa Abdul ya saki matar shi, wanda in hakan ta faru kuwa za a samu matsala babba. Dan wallahi ba yarda ban yi ba. Fita ta yi tana mai ci gaba da mita. Suna fita aka ɗauke ta mota, su Tima suka shiga ta baya aka ja suka fice. Katon filin masarautar da ake kilisa nan suka nufa, inda aka kafa tantuna. A gefen filin suka yada zango inda kujerun da aka tanada aka danata domin mata su zauna suka zauna. Nabiya ta mayar mata da hular baya sosai yanda za ta dinga ganin abin da ake yi. Mutane ne kaɗan ba yawa, iyakaci na cikin masarautar wato family. Ba a gayyaci kowa ba bayan hakan. Idan da za ta daga sai ya fada cikin nashi, ido ya kashe mata guda ɗaya yana sakin wani murmushi na iya yi. Da sauri ta kau da kanta.
Ya yi kyau kuwa cikin baƙaƙen kayan sport. Gefen shi duk wurin abokanan shi ne da family friend ɗin shi. ‘'Ya'yan uncle ɗin shi ne sun yi su 10, duk kuma da kayan sport a jikinsu. An ce su yi da kayan masarauta sun ƙi, wai ƙarin nauyi ne, gara su saka wayannan kayan. Layi suka yi, yana daga tsakiya. Wani abu aka hura da bata san meye ba, sai kawai ta ga sun hau gudu da dawakansu. Wani irin tsere suke yi da ya bata tsoro, ko tsoron fadowa ba sa yi. Har ƙarshen filin suka je, wanda yana da nisa sosai daga inda suke, sannan suka sake juyowa suka dawo zuwa ɗaya ɓangaren. Shi ma har ƙarshe, sannan suka sake kwasowa zuwa tsakiyar filin inda aka fara tseren. Shi ne gaba kuma shi ya fara isowa. Ihu dogarawan wurin suka saki suna mishi kirari. Murmushi kawai yayi, bai sauka daga kan dokin ba, ya karɓi towel da ruwa, ya sha, ya ɗan share gumi, sannan ya buga kafar dokin ya zabura suka yi gaba da gudu. Ba gudu yake yi ba yanzu kam, idanta yana kan shi har ya kule cikin masarautar da ya nufa. Sauran ma kowa sauka yayi, aka karɓi dawakan aka yi gaba da su. Su ma kowanne ya nufa cikin masarautar. Algaita da ganga irin ta sarauta aka fara a filin. Tana son kiɗan don har ranta yana mata daɗi, shi yasa tana aikin kallon su. Har mamaki take yi, kumatun masu hura algaitar nan baya ciwo. Ta raja da kallon su da tunani har bata san ya dawo ba, sai kamshin shi ne ya sanar da ita zuwan shi. Ɗago kai ta yi ta gan shi tsaye yana sakar mata murmushi. Dada ce ta taso ta zo gaban tana cewa, "Ango, ga amaryarka, daga nan ka san inda za ka yi da ita." Da mamaki irin wannan tsarin nasu take kallon Dada, shine zai tafi da ita, ba kai ta za a yi ba kenan? Sanye yake cikin bakaken riga da wando masu taushi irin na asalin sarauta. Sun sha ado da zare farare, alkyabbar jikin shi ma baki da fari ne. Takalmin kafar shi ma na asalin sarauta ne baki. Rawanin ma baki da fari ne, yayi kyau sosai. Ajiyar zuciya ta sauke jin hannun cikin nata. Mikewa ta yi a zuciyarta kuma tana mamakin me yana ƴan uwanta zuwa wannan taron. Bata gansu ba ga baki ɗayansu. Wata haɗaɗɗiyar mota aka kawo, shi ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya aka buɗe mishi ya shiga. Direba ya ja ɓangaren Baba Yarima suka fara zuwa, suka mika gaisuwa, dattijo mai mutunci. Haka iyalan shi kowace sai da ta mata kyautar ban girma. Koyangi na karɓa suna mika godiyarta. Daga nan ɓangaren Baba Galadima suka yi, shi ma dai abin da ya faru a can haka ya faru. Sai dai shi ya nasiya ya musu mai ratsa jiki. Sannan ya mata kyautar mota. Godiya ta sosai har sai da ta yi hawaye. Ita ce yau da mota? Alhamdulillahi, ta nanatawa. Tabbas Abdul alkhairi ne a rayuwarta. Daga shi har Zara sun kasance mata fitila masu haska mata hanyar rayuwarta wadda da ta kasance cikin duhu. Nene Fatal ma kyautar gwal ta musu kamar ba kishiyar jikarta ba ce. Daga nan sai wajen Ummu ya kamata je, amma gargaɗin ta gare shi yasa bai ma yi gigin kai ta ba. Suka wuce ɓangaren mai martaba. Wai ita kam ta ga karamci, dattijo ne mai kwarjini da kamala. Nasiha da ya musu har kuka sai da ta yi. Allah sarki rayuwa. Mutanen nan sun mata abin da koda za a yi duniya sau nawa, in dai iyayenta ne ba za su iya yi mata ba. Kyautar shanu 10, tumakai 10 da salwa 20. Da tattabaru irin na Turai su ma 20, sai zabi 20, ɗawisu guda biyu. Ƙur'ani da sallaya mai azababban kyau. Sarki ya mata. Godiya ta dinga mishi har sai da ya ce mata ya isa haka. Ficewa suka yi wurin Nene, ita ma nasihar ta musu. Sannan ta yi wa Iman kyautar wani bus da ban san menene a ciki ba. Godiya suka yi suka zo fitowa zuwa mota. Kuka ta saka tana ajiye kanta kan kafaɗar shi. Ba da bakin gode muku kai da Zara, sai dai har abada ba zan taɓa manta abin da kuka yi min ba. Za ku zauna cikin raina har gaban abada, kamar yadda ba zan taɓa mancewa da kaina cikin addu'o'ina ba. Haka kuma ba zan taɓa manta da ku ba. In har na manta ku, to fa na manta kaina ne. Zan iya yin ƙoƙari na wurin ganin na yi zaman amana gidan aure na. Ba zan taɓa sanadiyar bullowar wata fitina ba, insha Allahu. Kanta ya shafa ya ce, ya isa haka kukan nan, please. Ki yi min alkawari ba za ki ci gaba da wannan kukan da na san ki da shi ba. Ya isa haka. Shiru dai bata ɗago da kafaɗar shi ba har suka isa ɓangaren mama. Iso aka yi musu, sun jima Kan aka ba su damar shiga. Zama suka yi suna gaida ta tana amsawa. Abdul kam shi ma da ƙyar aka amsa mai, amma Iman ko kallon wulakanci aka yi mata aka ja tsaki. Ta so Abdul ya auri jikarta tun kafin Hamna, amma yaki aka zo aka aura mishi Hamna bayan duk cikin masarautar ba wanda bai san niyyarta ba. Shine da zai ƙara aure, maimakon a neme ta sai aka aura mishi wata bakar yarinya can bare. Ganin ba ta amsa wa Iman ya sa shi miƙewa ya ce mun barki lafiya. Ya taimaka mata ta miƙe, kama hannunta suka fice. Tsaki mai ƙarfi ta ja wanda su kansu sai da suka ji. San bata damu da abin da mamanta ta mata ba, ita tunaninta na ga 'yan uwanta ko me ya hana su zuwa. Kasa shiru ta yi ta ce su mama sun tafi ne? Kamar ba zai amsa mata ba sai kuma ya ce suna nan. Shiru ta yi ganin ya ƙi kula ta ya kau da kanshi. Kenan ba a gayyace su wannan taron ba na ɗazu? Ko ba su san da zuwan ba ne? Shi yasa ban gansu sun zo taron ba. Wannan tunanin take ta yi a zuciyarta har suka nufi ɓangaren 'yan uwan nata. Ashe ba ta sani ba lokacin da aka ce su zo su je event ɗin cewa suka yi sun gaji ba za su iya zuwa ba. Sallama suka yi, kuyangin ƙofa suka yi musu iso. Suka shiga ciki, a falo suka samu familin waje. Murnar gani yan uwanta ne ya kama ta yayin da su kuma suke wani yatsu na fuska. Har ƙasa ya duka ya gaida su suka amsa kamar ba sa so, musamman inna. Ita ma gaishe su ta yi ba su amsa ba sai ɗaiɗaiku. Ƙarfin hali ta yi ta ce ina mama? Wata daga ciki ta ce tana ɗaki ba ta da lafiya, kya iya shiga. Shiga suka yi tare da Abdul ɗin suka tarar da ita kwance lulluɓe a gado. Da sauri Iman ta karasa kanta ta tsuguna ta yaye mayafin tana hawaye. Ta ce mama me ya same ki haka? Me ke damun ki? Mama me yasa baki faɗa min ba? Murmushi ta yi ta ce da sauƙi Iman, karki damu kin ji. Zazzaɓi ne kawai. Abdul ma gaishe ta yana mata sannu. Ta amsa ta ɗora da cewa Abdul ga amanar Iman nan na baka duniya da lahira. Yanzu ba ta da kowa sama da kai, don Allah ka riƙe ta amana. Ka yi mata adalci a rayuwarta. Ka zama daban a cikin sauran mazajen da ta zauna da su. Ya ce insha Allah mama za ki same ni mai cika alkawari. Godiya ta mishi tana murmushi. Ta ce kai Iman, me ya kuma na kukan nan? Na ji sauƙi, tashi maza ki bi mijinki ki yi mishi biyayya iya iyawarki. Ki zama mata ta gari, ki tabbatar kin yi amfani da maganganun da na jima ina gaya miki akan rayuwar duniya da kuma zaman aure. Na san ki da haƙuri, ki ƙara akan na da kin ji? Allah ya miki albarka. Kuka sosai Iman ke yi, ya miƙe yana cewa mama za a zo a kai ki asibiti. Allah Ubangiji ya baki lafiya. Da Amin ta amsa, hannunta ya kama suka fito falon. Tana mai ci gaba da kukanta. Har sun nufi ƙofa ina ta ce ke Saude dakata. Tsayawa suka yi, ta jiyo shi kan ko motsi bai yi ba. Gwaggo Sare ta ce Allah sarki bawan Allah abin tausayi. Baya cikin hayyacin shi. Gwaggo Kamila ta ce wallahi kuwa da gani ka san aikin asiri ne. Ina ta ce wani irin boka kike amfani da shi ne Saude? Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu duk mazan da kika aura kika kashe, wasu kika kasara, wasu kuma ba a san ma me kika yi musu ba bai ishe ki ba, sai kin hada da wannan kamilallen da bai dace da ke ba kwata-kwata. Iman za ta yi magana kenan ta ji ya ce Allah sarki baby, ashe boka kika samu ya mallake ni. Da kuwa zan gan shi da na ƙara mishi kuɗi ya ƙara mallaka miki ni sai yanda kika yi da ni. Gida ɗaya ya ɗage mata yana wani murmushi ya ce ba za ki san irin san da nake miki ba. Allah sai mun zauna tare da ke tukunna za ki sani. Sanda nake miki kamar zai huda nan ya fito ya nuna saitin kirjinsa. Waro ido ta ya kashe mata ido yana mai jan hannunta a jikin shi, ɗaya hannun kuma ya zagaye shi a kugunta. Ya ce ba zan taɓa iya rayuwa ba idan babu ke, kar ki taɓa tunanin zan baki. Tsantsan mamaki ne sa ta ɗaga kai tana kallon shi. Juyawa ya sakar wasu na murmushi. Ya ja ta suka yi waje. Wayyo, ina wuta ina ta saka Abdul. Dama zargin dole aka yi mishi suke yi, to gashi yau ya tara musu tulin ƙasa a idanuwansu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.